Sabi ba an bar hula tana taɓa har kawai na ce hula ce mun wai kana ta ɗauke hula, haka ake yi. To bari in gaya miki ta bawa ba zai yi ba. Yaya yaro, to mana daga ina kake? Na kanka ne hula a kanka. Waye ya siya ma hulan nan? A ina ne ya siya ma? Matallawa, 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 Matallawa. Suna yanzu akwai irin wannan a gurin? Kaka kalle nan, ba zan yi ƙasa biyu ba. Aure na sauran kwana 7. Ya kamata ka raka ni zuwa Matallawa in je in zaɓi gangariyar hula wanda zan fita angwanci da shi. Mu je, mu je nan baba.
To masha Allah. Allah ce maka Allah ba da sa'a. Allah ya fata alheri. Na gode.
Assalamu alaikum. Alhajin Allah. Barka da kasuwa. Lafiya kalau. Wannan yaron ne aure ne sauran kwana 7. Da na ga hular kansa na ce a ina aka siya mar? Sai ya ce a Matallawa. Na ce Matallawa? Yanzu a iya samun hular da ta kai wannan kyau? Sai ce mu je babansa ne siya mar a Matallawa. Na ce ya rako ni in zo in gani har inda wanda tafi wannan kyau. Ka gani ma anan zan darje. Muna zuwa sai na ga abin ba ma iya hula ba. Gashi nan a rubuce huluna kala daban-daban, babu irin wacce babu, farashi daidai da aljihun mutum. Na ga ana sai da turarurruka da agoguna da na ƙanshi da lis. Kai abin da ya gashi nan ba zai misaltu ba. Na gani kuma a rubuce gashi nan har wanki da guga ana bayarwa, kuma har wankin hula ana karɓa a Matallawa. Gaskiya nesa ta zo kusa. Shi yasa na ce ba zan yi ƙasa gwiwa ba, zan zo ido na ya gane min, kuma na gani, gani ya kori ji. Tabbas zan tafi, zan ci gaba da gaya wa mutane a birni da ƙauye su gaggauta zuwa Matallawa, za samu huluna na zamani na yayi masu sauƙi, farashi daidai da aljihun mutum. Kuma kada mutum ya ce bai da ƙarfin sayan hula, ko da bai da ƙarfi, in dai yana da wacce yake amfani da ya kawo, za a wanke mar ita ta fito gangariya. A manaja, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka Matallawa. Mun ji daɗi sosai gaskiya. Na zo na ga da tunani ba zan ga mutum a wuce mutum ɗaya, amma na zo na ga mutanen ma wadda suke cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfanin. Allah zai saka da alkhairi. Dan saurayi, mu je.
Gaskiya muna da huluna dai kamar yadda ka gani da idon ka, ga su nan gurin. Akwai irin su Kube, Mahaɗu Banki, Tangaram, Momsa, Atiku da sauran huluna dai na zamani, duk muna da su a nan gurin bakin gwargwado.
To Alhaji, kamar turare da nake gani, na dai ga wasu kalolin ma ban san sunan su ba, amma a taƙaice.
Ala ayi halin da in taƙaice ma, duk wani nau'in turaruka da ka sani kusan ka zo gurin nan magana ta ƙare.
Na aka wancan kuma ba sababbin huluna ba ne. Kamar tsofaffi ne, alamar da ya kamata wanki ne ko?
Eh, akwai kamar wa'annan su sabbi ne na saida, kamar wa'annan su kuma duk na wanki ne nan gurin. Ka san da yake muna saida sabbi kuma muna wanki. Sannan wani abu ma da baka sani ba, har kayan wankin hula ma duk muna saida.
Au, na ga wata tarin kaya na manyan mutane da malam da ciki a ƙofar shagon nan da za mu shigo. Shi kuma wannan ajiya ake kawo muku
A'a, su ma ai muna hada wanki, hada da rakile ne muke. Sannan hada ma kayan ɗinkin hula duk muna saida.
Assalamu alaikum jama'a, wannan ɓangare namu na wurin dry cleaning a Matallawa ya kasance wuri ne wanda muke aiki na zamani, wanda kowa idan ya zo zai yi alasan barka. To da ka ne za ka kawo a yi ma aiki na zamani, ba aiki wancan na tsohon yayi wanda aka saba yi ba kaka da kakanni. Wannan aiki ne muka canza wanda za mu gyara ma kayanka sosai. In ka sa za ka ga kamar yanzu aka ɗinka su ka sa kayanka. Haka muna yin shi akan komi ba wani ɓata lokaci. Kuma lokacin da duk ka kawo kayanka, lokacin da kake son su, muna sa insha Allah za mu yi ma ƙoƙari mu saman masu a lokacin. Lokacin kuma da muka sa ma ba za mu saba ma ba lokaci insha Allah.
Matallawa New Fashion Caps and Laundry Dry Cleaning Service. Muna nan a unguwar Madawaki Sabon Titi, ko kuma ka tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 07066690678, ko kuma 0803538.
29 21. Sai kun zo.